Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta buƙaci dukkan 'yan ƙasar Indiya waɗanda suke zaune a cikin ƙasar, ta ba su awa 24 ko su kai kansu airport a fitar da su, ko kuma su je ko kuma duk inda suke a kama su a mayar da su. Hakan ya biyo baya ne a bisa dukkan binciken da Jamhuriyar Musulunci ta yi, waɗanda suke tada bama-bamai da kuma waɗanda ake haɗa baki da su suke zuwa suna harba mutane, suke kai bama-bamai gurare daban-daban. Duka idan aka samu ɗan ƙasar Iran guda ɗaya, to za a sami 'yan Indiya sama da 15 a cikinsu. Kuma majoratin 'yan Indiya sun ɗan shigo neman kuɗi ne, wasu aikin kamfaninnika suke, wa'yansu aikin kwashe shara suke, wa'yansu dai gashi dai ayyuka ne dai wanda ba zai gagara ba na cikin na bin motoci ko tuƙi ko taxi haka su ne shine suke yi. To Jamhuriyar Musulunci ta ba su izini akan su zo su nemi kuɗi, kwatsam kuma sai ƙasar mamaya da ƙasar American ta haɗa baki da su, wanda already duk mutanen da aka kama, idan aka samu ɗan ƙasar Iran guda ɗaya da munafurci, to za a samu 'yan Indiya sama da kusa mutum 30 a bayansu. Shi yasa Jamhuriyar Musulunci a ɗazu-ɗazun nan ta fitar da sanarwar cewa duk inda 'yan Indiya suke ta ba su awa 24 su fice su bar ƙasar, su zo airport za a maida su ƙasarsu. Kuma duk da haka ta baza matakan tsaro akan duk inda aka haɗa ido da ɗan Indiya za a kama shi, za a mayar da shi gida, kuma ana bi gidajensu ga baki ɗaya ana kama su, saboda gudun idan aka bar su wani abin zai sake faruwa, tunda majority waɗanda ake samu da ta'addancin su ake samu kafin a samu ɗan ƙasa guda ɗaya. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya tsare wannan ƙasa da ta tsayawa addinin Musulunci da kuma take yaƙar munafukan musulmai da kuma Yahudawan nan. Wato sun biyo ta wannan ɓangaren ne saboda sun buga sun buga, hare-haren baya kaiwa, ba sa samun nasara, doke shi ake. Shi yasa aka yi amfani da baƙi da kuma kaɗan daga cikin 'yan ƙasa, wanda already mun kawo muku irin gidajen da aka dinga amfani da su ana suna kera drum drum da kuma bama-bamai da kuma hartashe. To a ciki dai majoratin 'yan Indiya sun fi yawa, kuma yanzu an musu jan kati an ce gabaki ɗaya su fita. Allah ya kare.
در نیجریه چرا اون شیخ مصلح تقریبی مؤمن را اینجور فاجعه آفرینی می‌کنند؟ حدود 1000 نفر از مردم دور و بر او را به قتل می‌رسانند، 6 تا فرزند او رو در 2 سال به شهادت می‌رسونند. چرا دنیای اسلام در مقابل این فجایع؟
Wato jama'a, tun ɗazu ake min target akan wannan bidiyoyin, mutane suke ta bibiya ta, suke ta target ɗina akan cewa shugaban juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ya yi magana akan Najeriya, har wasu sun tsorata ga baki ɗaya. To a tsarin gaskiya wannan tsohuwar magana ce tun shekara ta 2015, lokacin da aka yi wa 'yan uwa 'yan Shi'a kisan gilla a Zaria, wanda aka kashe sama da mutum 2000, kuma aka kashe shi, aka kashe iyalan 'ya'yan Alzakzaky ga baki ɗaya kenan. A wannan lokacin ya fito ya ce gwamnatin Najeriya ta yi kisan gilla wa musulmai, ta kashe wa shugaba Alzakzaky 'ya'yansa, wato muminin mutum wanda babu ruwansa, aka masa irin wannan kisan gillan, amma duniyar Musulunci ba abin da ta ce. Sai ce wannan zalunci ne babba, zalunci ne babba waɗanda aka yi wa 'yan Shi'a 'yan Najeriya kenan. To shine yanzu mutane da wannan rikicin ya zo sai kowa ya tsorata yake ɗauko ai ga dalili ga dalili. To dai wannan tsohon bidiyo ne, ba wai tsoho ba ne. Mutane ga baki ɗaya sun bi sun tsorata, suna ganin cewa kamar yanzu na target na gaba Najeriya ce. Eh, Najeriya ce target na gaba, amma ba wai irin target ɗin da aka yi wa ƙasar mamaya ba. In Allah da target ɗin da za a mata target ne wanda jama'a ma da kansu za su zo su bi hanya a lokacin da suka ji wahala, wanda mutuwar da tsadar rayuwar bai ƙyale kowa ba, kowa yana cin kwakwa, mutane da kansu za su nemi wa kansu mafita, ba wai zuwa za a yi musu ba. Saboda haka jama'a, kwantar da hankalinku, wannan tsohon bidiyo ne, ba wai sabo ba ne, kuma an jima da yin sa tun lokacin da aka yi wannan kisan gillan na Zaria ne. Saboda haka ba ku daina tsorata, wannan dai ya nuna muku cewa akwai a ƙasa kuma tana ƙasa tana dabo. Saboda haka duk wanda suka san azzalumai ne dole cikin su zai ɗururuwa, kuma duk wanda suka san mumunai ne dole za su tabbatar da cewa suna ta katanga nan gaba kuma da jigo nan gaba. Saboda gashi dai ba magana yayi kaɗai ba, an fara trending akan bidiyon sa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu, musamman na Najeriya.
Kai, tabbas mutum ya raina mutum. Wai Firaministan Isra'ila ne ya ce wa Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata ta tuhumi Iran saboda kisan gillar da take yi wa 'yan ƙasar Isra'ila ya yawa. Kai ka ji wannan magana fa, da jin wannan magana na sha dariya. Wai Firaministan Isra'ila ne yake da bakin da zai buɗa ya ce wai Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi Iran, ta tsaida Iran saboda kisan gillar da Iran ke yi wa 'yan ƙasar Isra'ila ta yawa. Kai ka ji fa, Firayim Ministan Isra'ila ke faɗin wannan magana. Wai Yahudawan nan me yasa suka, ya Allah, tabbas Allah ya gaskiya. Na'am, a ɓangare ɗaya kuma, a ɓangare ɗaya Firayim Ministan Isra'ila ya roƙi Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya roƙe ta da cewa don Allah ta tsagaita wuta, ta tsagaita wuta, wutar ta yawa. Kai ka ji fa, yanzu roƙon Iran ake akan cewa ta tsagaita wuta don Allah. Netanyahu roƙon Iran yake don Allah ta tsagaita wuta, inda ya tabbatar da cewa Iran in dai ta ci gaba da wannan har-haren, to tabbas Isra'ila babu ita babu kayanta. Yanzu suna nan suna magiya, suna ta daddofa akan cewa Iran ta tsagaita wuta. Kai jama'a, Allah ya samu dace. Jamhuriyar Musulunci, Allah ta'ala ya taimake ki ya dafa mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa masoya na faɗin duniya. Wannan sako ina son in tura shi har ya zo zuwa ofishin Ministère des Affaires étrangères ta mu ta Nijar. Sako ne ga CNSP. 'Yan Libi, mun ba da gudunmawa wa ƙasanmu 100%, kuma muna nan muna gwagwarmaya akan ƙasanmu ta Nijar, kuma mun raina da ku 100%, mun ba ku gudunmawa. Wannan sako shine sunan wannan bidiyo, akwai dala ƙasan ƙadago. Na farko, mun sani muna da relation tsakaninmu da mahukumta wanda suke na wajen yankin Haftar, abinda shahi Bangazi, Sabaha, har ya kama su Shuwarab da sauransu duka, har Gatoron, har Toma Banzina, can na iyakan Nijar da Libi. Duka wannan yanki Haftar ai riƙe da shi, yanki wannan na tun daga Shuwarab yadda har ya kama Saba har ya kai iyakan Nijar, duka yanki ne wanda Haftar yake riƙe da shi. Yanki kuma wannan wanda muke na Tripoli, shi kuma yanki ne wanda déjà an basar mu a ciki take. Mun gani ɗan ɗan Haftar ya zo ƙasar Nijar, har da kambu an ba shi na yabo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu jiya da aka zo wurin magana akan a samu a zai ma mutane laissez-passer suna tahiya gida ta mota, saboda ba duk mutum ne yake da kuɗi na ya ciri tiken jirgi dubu kusan 3 ya tafi gida, wani bai da 3,000, amma in mota ne bai wuce ka kashe jine 500 zuwa Sabaha. Daga Sabaha in ka kashe turo-turo bai wuce ka kashe alif guda ba zuwa gida. In ma ka kashe dai za ka kashe 2,000. To me yasa ake ce muna ikon da suke na yankin Haftar su ne suke gallaza ma 'yan Nijar, suke kama 'yan Nijar? Me yasa ba za a kira ya Affaires étrangères tamu ta Nijar su samu su sasanta da mutanen Haftar, ikon su da suke kame mutane, su bar kame 'yan Nijar in sun tai gida? Sun ce ba za su yi laissez-passer ba saboda ana kama mutane cikin wannan yanki. Na san kuma gara a kame ka da takarda da a kame ka sample baka da takarda, saboda wannan laissez-passer zaman fasfor take, zaman fasfor take. Na san kuma da a kama ka baka da takarda gara a kama ka kana takarda. Me yasa ba su so mutane takarda? Na ɗai kenan. Su yi magana cewa wai ko su za su taya Bangazi sai sun zo Tunus, sannan su zo Bangazi, su zo yanki wance ne. Wanda wannan magana ita ce muke son Affaires étrangères tamu, mahukuntanmu na Nijar su samu su yi magana a binciki watan magana, menene yasa sai cikin yankin Haftar ne ake kama mutane 'yan Nijar? Daga nan in kai tarka Tarabulus lahiya lau kake, amma cikin yankin Haftar ake kame ka. Kuma mun sani muna da relation national et international ta harkar diplomasi tsakaninmu da Haftar da Nijar. Me yasa sai cikin yanki na yana ake kama 'yan Nijar, ana zuwa ana amandan su kuɗi mayya mayya su biya? Wanda wannan ofishin jakadanci na Nijar ya gaya muna wannan magana. Ofishin jakadanci wanda yake wakiltar mu a nan shi ya gaya muna wannan magana. Ya ce don haka ba zai ba da laissez-passer ba. Na san kuma ko da kamu ake yi, ku ba da laissez-passer shine gara a kama ka kana da hujja da a kama ka baka da hujja. To shi muke son wannan ba mu ƙare ba, insha Allahu za mu zo gabansu mu yi magana in Allah ya da cikin kwanakin ga Tsakaninmu da mutane na ofishin jakadanci wanda yake wakiltar mu a nan Libya, su faɗa muna yaushe za su hiddo muna wannan laissez-passer, yaushe za su ƙwato muna wannan haƙƙi namu. Wannan shine magana ta, 'yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo. Insha Allahu muna nan ne akan haƙƙinmu na zamanmu na 'yan ƙasa. Sannan 'yan uwana, abin da nake so gare mu shine za mu zo mu kai kukanmu ne. Kukanmu in mun kai, mun an sha kan kuka, sai a rubuta ga takarda a aje. To muna son in muka kai wanga kuka, a faɗa muna yaushe za a hiddo muna wannan laissez-passer. Yau mutane 'yan Nijar suna son su tai gida, lokacin noma ne ya kai, wani noman nan ne yake tunƙawo da shi, bai tahi gida ba, sai a ce dole sai jirgi, amma su takardu na jirgi ana ba da su. Wannan shine muke son a faɗa muna menene yasa. In kuma akwai wani mutum wanda suka san da kamar waɗanda suka kulle wata hayya suka sa ana yi wani abu, Allahu alamu, su hito su bayyana muna wannan magana. Wannan shine muke so. Muna yi ne akan girmamawa da darajantawa a gare su. Su masu gidajenmu ne a nan, su ne wakilanmu a nan, kuma muna alfahari da su. Don haka muke kira gare su a samu a gyara ɗan Nijar a zai mai laissez-passer. Ba dole sai an bi hanyar ɗan kamisho ba, ba dole sai ka bi hanyar ɗan kamisho ba, ka tahi ka zo ka ɗauki motar ka ka tahi zuwa Sabaha. A samu a gyara, ba abin da diflomasiya ba ta iya gyara ba ta hanyar sulhu. Muna da fahimta ta arziki tsakaninmu da Libi da Nijar, kuma kowa ya san da wata magana. Wannan shine saƙona na biyu. Yan uwa, ina yi muna fata alheri, ko partager wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum masu kallo na, barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi lafiya. To a yi mini sharing ɗin wannan bidiyon. Na san kun matsu ku ga sakamako, wasu sun kasa bacci, wasu kuma sun matsu gari ya waye su ga sakamakon hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙaddamar a daren jiya zuwa Isra'ila. Wasu suna ta turo saƙonni, ko da na tashi saƙonni sun yawa, kiraye-kirayen waya da yawa, ana tambaya shin menene sakamakon harin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙaddamar a daren jiya? Da ganin hakan ne kuma na tashi na yi tsalle na dara shafin Muhammad Bala Afuwa. Da zarar ina zuwa shafin, wannan sakamakon ya ansa sallamata, na gani, na ji daɗi, na yi hamdala, na ce kuma bari in ganar da ku, in jiyar da ku, na ɗauko muku, zan kawo muku labarin bi da bi kamar haka. Nan da kuke gani su ne hotunan wajajen da Iran ta ɓata a daren jiya a cikin ƙasar Isra'ila. Waɗannan wuraren kawai da kuke gani, ga benaye nan, gidaje na alfarma, motoci na alfarma, kamfanoni da sauransu, Iran ta yi nasarar lalata su a daren jiya. Waɗannan su ne, ga hotunan nan kamar yadda kuke gani a saman sikirin ɗina. Sannan wani babban waje da ya tayar wa Yahudawa da hankali sanadiyyar lalata shi shine babbar matatar mai na Isra'ila. Iran ta kai hari babban matatan mai na Isra'ila kuma ta lalata wurin, ta ƙona wurin, ta baje wurin, ta warga wajen. Allahu Akbar. Wannan abin a ta ƙwalla salati ne, domin kuwa lalata wannan wurin da Jamhuriyar Musulunci ta yi ya tayarwa Yahudawa da hankali. Tuni Netanyahu ya fito ya yi Allah wadai, ya yi baƙin ciki, ya yi juyayi, kai kamar ya haukace. Yayin da manya-manyan sojojin Isra'ila suna nan suna ta wani abu mai kama da hauka, kai da gani sun haukace. Wani daga shi sai ɗan gajeren wando za a gan shi, takalman shi a hannu, yana tafiya bai san ina zai je ba. Da gani sun haukace. Kai wani labarin idan za mu kawo muku, wallahi za ku ce ƙarya ne. Wani labarin idan za mu kawo muku ba za ku yarda ba, saboda hauka ƙiri-ƙiri, hauka ƙiri-ƙiri sojin Isra'ila sun yi. Wani daga shi sai ɗan pant za a gan shi, takalmi a hannu, yana tafiya yana sumbatu, yana tafiya yana sumbatu, shi karan kanshi bai san me yake faɗa ba. Wannan ya tayarwa Yahudawa da hankali sosai, inda Iran ke bi manya-manyan wajajen Isra'ila tana rusawa, tana ƙonawa, tana wargajewa. Kamar yadda muka sani, Iran takan hari wajaje masu mahimmanci ne. Kamar yadda na kawo muku jiya, na ce Iran harinta ba ya ta'allaka da fararen hula ba ne, ba ta da alaƙa da fararen hula. Manya-manyan wajajen gwamnatin Sahayuniya, manya-manyan wajajen mallakin sojojin Isra'ila, nan Iran ke kai hari, kuma tana ci gaba da babbake barukoki da kamfanoni da suka shafi sojojin Isra'ila. Iran na ƙara sanarwa al'umma cewa duk fararen hula da ke kusa da ire-iren waɗannan wajajen to su yi gaggawa kaucewa, su yi gaggawa kaucewa, don al'amarin zai iya zuwa, harin zai iya zuwa ko ta wani lokaci. Masu kallo na da bibiya na a wannan shafin, kuna liking, kuna comment, kuna sharing, kuna ƙarfafa ni, ku ci gaba da yi mini hakan. Ni kuma in Allah ya yarda zan ci gaba da zaƙulo labarai na gaskiya sahihai wanda aka tantance ina kawo muku, babu hauma hauma, babu babu kwana-kwana. In dai gaskiya ce za mu faɗe ta komai ɗacin ta bi iznillahi. Kuma ku taya mu da addu'a, ku taya mu da addu'a. Da fatan Allah ta'ala ya rusa zalunci, ya ɗaukaka musulunci, ya rusa ƙarya, ya rusa adalci. Amin ya Allah. Allah ya taimaki dakarunmu na jamhuriyar musulunci, ya ba su nasara. Kuma a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, ana ganin tasirin addu'a. Assalamu alaikum. Yanzu yanzun nan jami'an tsaron fararen kaya na Iran suna ci gaba da cafke da zaƙulo duk wasu 'yan leƙen asiri daga ƙasar mamaya waɗanda suke sarrafa makamai, wanda suke kawo makamai domin aiwatar da aikin ta'addanci. Kamar yadda kuke gani, wannan wani jami'in Isra'ila ne waɗanda jami'an tsaron fararen kaya na Iran suka kama shi, ya sarrafo, ya yi odar makamai irin bullet da bama-bamai, ya shigo da su domin aiwatar da harkokin ta'addanci a cikin ƙasar. Kamar yadda muka gaya muku cewa rigimar da matsalar da ake fuskanta kusan kashi-kashi ne. Yayin da Isra'ila ke kawo hari ta sama, Iran na ƙoƙarin kakkaɓar da harin. To yayin ire-iren waɗannan miyagun mayaudaran azzaluman sai su shigo ta ƙarƙashin ƙasa, dama suna nan, sai su je wani wuri su jefa abin fashewa, su tada bam nan, su sa wuta nan, sai a ta cewa Iran ta shigar da hari a Iran. Amma haƙiƙanin gaskiya ire-iren waɗannan da Allah ke ta towa asiri su ne ke tada ire-iren waɗannan ababen fashewa. To yanzu dai Iran na nan ta fidda wani tsari na musamman wanda zai taimaka mata wajen ganin ta kakkama irin waɗannan miyagun. Yanzu haka tana nan tana kakkama su, tana kakkama su, tana kakkama su, tana nan ta tattara su birjik, kullum sai ta kama ba adadi. Kamar da kuke gashi nan, bullet bullet ne da bam bam aka sassa, aka sassa kaɗa a wandonsa, a ƙafafunsa, aka sa selective gum aka ɗaure, aka ɗaɗɗaure su, duk jikinsa bullet ne da baban mai wanda yake ake zai shiga gari ya aiwatar da har-haren ta'addanci. Allah ta'ala ya ci gaba da tona ma ire-iren waɗannan asiri. Allah ta'ala ya taimaki jamhuriyar musulunci ta Iran. Ilahi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.